Ga labarai guda biyar da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. PSG sun kafa tarihi, inda ƙungiyar ta je birnin Munich sannan suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ƙwallaye 5 babu amsa, yayin da suka ɗaga Champions League na farko a tarihin ƙungiyar. A ƙoƙarin da suka jima suna fata, Luis Enrique, tsohon kocin Barcelona, ya kammala aikin shi. Shi ne kocin da ya jagoranci tawagar ta PSG a karon farko domin lashe kofuna guda huɗu a kakar wasa ta bana. Amma fa Mbappe dai kar ku bari ya tashi ya yi ɓatan bakatantan, inda ya bar PSG ya koma gidan asharalle, wato Real Madrid, domin lashe kofi. Ashe tuni ya bar kofin nashi na Champions League a can PSG. Muna yi wa Mbappe da magoya bayansa jaje a bisa rasa wannan kofi da ya yi. A labari na biyu, Raphinha ya zama gwarzon ɗan wasan Champions League, inda ya kasance shi ne fi kowa yawan ƙwallaye a gasar Champions League na 2024 da 2025 da ƙwallaye guda 13, yayin da kuma a ɓangaren masu taimako Raphinha ma ya ciri tuta, inda ya fi kowa ba da ƙwallo a zira, inda ya taimaka aka zira ƙwallaye guda takwas. Ƙwararren ɗan wasan ɗan Brazil ya wakilci Barcelona da ƙasarsa cikin ƙwarewa. A nan magoya baya suna taya Raphinha murna, muna kuma alfahari da jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A labari na uku, a tarihin ƙwallon ƙafa tun da ake buƙata, ba a taɓa samun ƙungiya da ta fitar da masu horarwa guda biyu waɗanda suka lashe kofuna uku uku rigis a kakar wasa guda ɗaya ba daban-daban da ƙungiyoyi guda biyu, sai Barcelona, inda ta fitar da Pep Guardiola da kuma Luis Enrique. Idan za a iya tunawa, Guardiola ya fara da Barcelona ne a shekarar 2009, sannan ya maimaita hakan, inda ya maimaita ta hanyar lashe Premier League, Champions League da kuma FA Cup a shekarar 2023, yayin da kuma Luis Enrique ya yi haka da Barca a shekarar 2015, yanzu ya sake yin haka da PSG a shekarar 2025. Wannan ya nuna cewar Barcelona ta iya horar da 'yan wasa da kuma masu horarwa. Har yanzu Barca na ci gaba da kafa tarihi a duniyar ƙwallo. A labari na huɗu, daga bakin Dembele bayan lashe Champions League. Dembele ya yi wani batu mai kama da togaciya a bisa yadda yake girmama Barcelona jim kaɗan da lashe Champions League ɗin da PSG ta yi, inda Dembele ya ce, "Na koma Barca ina da shekara 20 kacal a duniya. Wannan kulob ɗin ne na rayuwata kuma shi ne duniyata. Na koyi abubuwa da dama daga manya irin su Lionel Messi, kuma wallahi ba zan taɓa faɗar wani abu mara kyau game da Barca ba." Wannan kalaman da Dembele suna nuna ƙauna, girmamawa da kuma danƙon zumunci da ke tsakanin ɗan wasan kuma da ƙungiyar. 'Yan amana. Labari na biyar, FC Barcelona ta taya PSG murna, inda FC Barcelona ta je shafinta na kafafen sada zumunta tare da yin wani ƙaramin rubutu wanda ke bayyana cewa FC Barcelona na taya PSG murna bisa nasarar lashe gasar zakarun Turai karo na farko a tarihinsu a shekarar 2024 da 2025 na kakar wasa. A gasa irin ta Champions League, girma da mutunta juna suna da matuƙar muhimmanci. Wannan shi yake nuna Barcelona ƙwallo take yi ba tare da gaba ba. Amma kuwa tsiyaye babba gidan asharalle, anya sun taya wannan murna? Ku bayyana mana ra'ayi wannan labarin da kuma ragowar labarai. Na gode, a huta lafiya.